In ana samun amfanin duniya gare ka, to suna iya raga ma, suna iya gurfana ma, suna iya makomi. Shi yasa kaga ya kisa a kashe sarki, abin nan a kashe yaro. Saboda yana tunanin yaro an koya mai sihiri. Idan boka ne ya mutu, yaro zai hau kujerar boka ne. Kuma gashi tun yanzu yaro yana addu'a yana warke kaza kaza, kaji ma wannan malallan sai ce a sihirin ka har ya kai da kake kaza. To wannan buƙatar da yake da ta al'amarin duniya ga yaro, shi yasa ya bi hanyoyi don yaro tsorata ya dawo. Ba wai don kaza ba, don buƙatar ne kawai. Ai kaga dan majalisa ne da bai da wani abin da ke da buƙata gare sa, kawai kashe shi. To shine abin. To sannan yanzu nan kaga mun fa'idantu ga wannan addu'a na mai Hisnul Muslim ya kawo ta. Duk wanda ke tsoron wani azzalumi, wani mai mulki ko mai kuɗi ko su azzalumai za a yi ma ba daidai ba, an kira ka ana son a yi kaza, ka karanta wannan. Allahumma kfinihim bima shi'it. Ka karanta ta daidai kuma ka ji tabbas za ta yi aiki. Allah madaukakin sarki zai yi ma mafita. Ko irin wanga da aka yi da yaro bata auku ba, hili wuri kaga duk sun buge sun mutu sun yi kaza, za a yi mafita. Ko an kai ka dore za ka fita. Yadda ake so a cin ma ba za a yi. Rike wannan tana can cikin Hisnul Muslim. Duk wanda ke tsoro ne azzalumin mai mulki ko mai kuɗi ko su ƴan ta'adda, ana kana jin an kira ka za a je kaza kaza za a yi, ko kuma ki tibis kai karo kawai wayan ga kaza ne, ka karanta wannan addu'a ka ba mu Allah lamarin shi. Wanda yana ciki ita ce yaro ke karanta, kuma sai Allah kawai ya san mai gare su kai tsaye sai a kashe su. To bayan wannan ta faru, shikenan faqala lil malik, yanzu da yaro ya dawo sai ya ce masarki, innaka lasta biqatili hatta taf'ala ma amuraka bi. Yace masarki baka da kashe ni sai in ka aikata abin da zan umarce ka da shi yanzu, to nan kan kana kashe. Qala wa ma huwa? Sarki ce menene zaka umarce ni da shi? Qala tajma'un nasa fi sa'idin wahid, ya ce ka tara mutane wuri guda, duk jama'a da kake mulki ka tara su wuri guda. Wata ni ala jiz'in, ni ko ka daure ni ga kututturun dabino. Tara jama'a, ni ko a can kututturun ya ce, wato yaccen dabino wanda ya mutu, sai a daure ni gare shi. Summa khudh sahman min kinanati, sannan ka ɗauki kibiya guda daga cikin kwarina. Ka ɗauki kibiya guda daga cikin kwarina. Summa da'i sahma fi kabadil qaus, sannan ka sanya wannan kibiya a tsakiyar abin nan a baka. In ka yi wannan summa qul, sannan ka ce bismillahi rabbil gulam, da sunan Allah ubangijin yaro. Sun marbini, sannan sai ka halbe ni. Ya ce fa'in naka idza fa'alta zalika qataltani, ya ce lalle ka in kai haka to zaka kashe. Kaje ta dabara da yaro kawo. Yaro ya riga ya fahimci dai ba makawa sarki yana son kashe shi. Yana yan dabaru ne ko yaron zai ba addini, muddin bai ba addinin nan ba na musulunci, lalle sai ya mutu. Yanzu yan dabaru ne ke ka ai saurin kashe shi saboda abin da yake jin zai samu na amfani wurin yaro. Amma yaro ya riga ya yi lissafi, tunda yana da imani kuma yana da ilimi, ya gano lallai shi da sarki ne ba sai ya mutu. Yan dabaru na aka yanzu a gani ko yana bari ya dama abin da kai bai dawa, tabbas sarki san bai da ba zai ƙyale shi ba. Sai ya ga wato ai da ya mutu shi dai, to bare ya ma addini aiki, ya mutu ta sanadiyyar mutuwa ta yi al'umma su ko su gane addini, ya ba da rayuwa ta ga addini. Kaga sarki saboda babu ilimi ba imani mai sabin da ke ba yaro shi har ya hangi abin da bai hanga ba. Yaro ya riga ya yi lissafi ya kawai ya shirya maka ne zai mutu saboda addini kawai. Ya yadda ya mutu shahada addini ya ci gaba. Sai ya masarki wannan kaga gadar zare ce ya haka ya haɗa masarki bai sani ba shi. Ba wayo. Abin nan ba hankali kai wanda duk aka kafiri wayo ɗaya gare amma bai da hankali. To da ya gaya masarki wannan magana ɗin, shikenan fa jama'an nasa fi sa'idin wahid. Sai sarki ya tara mutane, ma'ana yasa an ka tara mutane a wuri guda. Duk mutanen da yake mulki yasa an ka tara su.
Wa salabahu ala jiz'in, yassa an ka daure shi ga kututturun dibino. Summa abin nan ga kututturin ice da suna ce dabino, ba a kawo sunan dabino, yassa an ka daure shi ga kututturu, ba a kawo abin nan jiz'in nakhal, kututturu da jiz'in ɗaya, yassa an ka daure shi ga kututturu. Summa akhadha sahman min kinanati, sannan sai umarci mai halbin yaro ya ce to ya ciro kibiya guda daga cikin kwari nai. Ya ce summa wada as-sahma fi kabidil qaus, sannan shi mai halbin yasa wannan kibiya din tsakiyar baka. Summa qala bismillahi rabbil gulam, sannan ya ce da sunan yaro ubangijin abin nan kai, da sunan Allah ubangijin yaro. Bismillah, da sunan Allah, rabbil gulam, abin bautan yaro, ubangijin yaro. Dama abin da yaron ke son, saƙon da yake son ya ba da ke labari ya haɗa ko idan ana so a kashe yaro duk inda aka kai shi saura su halaka ya dawo. To amma yanzu a bismillah rabbil gulam, to kenan Allah ga ubangijin yaro shi ka iya yi, shi ka sawa, shi ka hisuwa. Kaji abin da yaro ke son ya kai gare shi. To yana yin wannan sun maramahu, sannan daɗa sai ya halbi yaro. Fawaka as-sahamu fi sudgi, sai ɗaya kibiyar ta afka ga abun gane kunce. Famata, sai ɗaya yaron ya rasu fi sudgihi. Fawada a yadahu fi sudgi, sai yaro ya aza hannu nai daidai kunce inda kibiyar ta faɗa, sai ya aza dai saboda zahi. Famata, sai ya rasu. Faqala nas amanna bi rabbil gulam. Kawai mutane sun ce mun yi imani, mun yarda da ubangijin yaro. Shikenan, daman nan na yaro sun aka an ji ka kasa kashe duk inda na te kowa ya halaka in dawo. To yanzu ga wani na an kirai an halbi yaro, yaro ya mutu. To wannan kenan. A shi ubangiji sarki, kai ba kai ba ne, kai ba abin bauta ba ne, don ka kasa kashe yaro, ka kasa ka kashe yaro, amma ubangijin yaro ya kashe yaro. To ubangijin yaro shi an mai sawa, shi an mai hidda. To fa mutane na wannan magana din. To shikenan fa fa'utiyal maliku, sai an ka zo wajen sarki. Kaga shi ka nuna tun can ba sarki na ya ba shi sa yayi an kai, amma ana cewa yayi yayi don shi ba da kuma. Shikenan fa'utiyal maliku, sai aka zo wajen sarki. Faqila la, aka ce mai ara'aita ma kunta tahzaru qad wallahi nazala bika hadaruka. Kaji ba da an ka ce mai to kaga abin nan da kake gudu, to kad wallahi nazala bika hadaruka, haƙiƙa mun rantse da Allah abin da kake tsoron nan ya auku gare ka, abin da kake tsoron nan ya cimma, yadda muke cewa da Hausa. Kad amana nas, ka ce mai wal haƙiƙa duk mutane sun yi imani gaba ɗaya, yanzu babu kowa, mu ɗin ga ɗaya da kan gani mu ɗaya na kowa yanzu ya imani. Shikenan, musuluncin da ya kashe mutum uku saboda shi, to duk kowa ya amsa. An ka gaya masa sarki. To ana gaya mai wannan, fa amara bil ukhdud, sai yayi umarni cewa a yi ramu, a gina ramu, bi afwahi sikak, abin nan a gefen hanya. Ukhdud ramu amma ƙanana, ba rami babba ba da zurfi da faɗi, a ramu waɗanda suke matsakaita wanda ana iya sa mutum ciki, mutum na iya faɗa a ciki. Shine fa amara bil ukhdudi bi afwahi sikak, sai yayi umarni a gina ƙananan ramu amma a gefen hanya, gefen hanyoyi. Ga hanyar da ake bi, to a bi gefe gefe a yi ramu kamar da ake yin gota. Sannan a fahuddat wa udrima fihi niran, in an ka yi ramin an ka gina su abin nan fahuddat, to sai an ka gina ramin. Sannan wa udrima fihi niran, sai an ka hasa wuta a cikin wa'annan ramin. Kaji abin da ya sa. Bayan an hasa wuta ciki, wa ƙala, sai ya ce cikin kwaman ɗin da ya ba mutane, mallam yarje an dinihi fa aqhimuhu fiha, Duk wanda bai ba addini na musulunci ba, ku kaɗa shi cikin wuta. A kaɗa shi cikin ramun nan da kuma wuta. Aw qila la, ko kuma a ce mishi iktahim, faɗa wuta, ba sai an kaɗa shi ba dai, ba ka bari addini to faɗa wuta da kanka. Fa fa'alu, sai ko dai su fadawan sarki sai suka yi abin da ya ce yayi. An ka je an ka gina ƙananan ramu a gefen hanyoyi, kuma an ka sa itace aka hasa wuta. Shikenan sai an ka rinka cewa mutane duk wanda bai rabu da addinin musulunci ba to ya faɗa wuta, amma wanda ya rabu da addinin musulunci ya dawo bauta ma sarki, shikenan shi ya dawo, kada ya shiga. Kai ina, mutane sun kai su faɗa wuta. Ba wanda ya dawo gefen sarki ya ce ya rabu da Allah ya dawo kaza, saboda an gane to sarki miza kai kamar ba kai ka ji abin da aka gaya musu. To ana nan an yi ramin, an sa wutar, ai ta ce mutane su faɗa, shine fa fa'alu. An yi duk wa'annan abubuwan, ana na ta shiga, to hatta ja'at imra'atun wa ma'aha sabiyyun laha. Ana nan ana ta faɗa har wata mata ta zo wadda yaron tana tare da ita, ma'ana tana goye da yaron ta jariri. Fataqa asat an taqa fiha, sai ta ja da baya daga faɗawa cikin rami, sai ta taso ta shiga rami sai ta koma ba ita ba, yaro nan da an goye jariri kai tana nan cikin wannan faƙala da gulam, sai shi ɗan ƙaramin yaron jariri da an goye sai ya ce mata ya umma isbiri, ya mama ta ki haƙuri, fa innaki ala haqqin, akan gaskiya kike, ya haƙuri fara da mutum. Sai dai Allah sa jariri ɗaya goye bayan ta wanda ake shayarwa, ɗaya buɗe baki ya ce ya mama ta akan gaskiya kike, ki haƙuri. Shikenan sai ta fara. Rawahu Muslim. Allah ya sani ya Muslim ya rawaito shi. To kaga wannan na nuna maka a okay, kenan mutum ya halatta ka ba da rayuwarka saboda addini ya yi, addini ya ci gaba. Da kaga mutum na jin a'a shi dai ka wallahi shi dai to banda dai kaza banda kaza, malam da sauran addini kake ba, akwai sauran yanzu. Ya ba a cire komai game da addini wa wani da lafiyar da mutunci da ƴan uwan da abokan arzikin da dukiyar da rayuwar duka, wanda ke da ke musulunci da gasken gaske ya zaɓi abin da a hannun Allah sama da na duniya, to shirye ki duk waɗannan abubuwa na shi su salata. Ya halatta mutum ya salwantar da rayuwa ta don addinin Allah ya ci gaba idan ba wata hanya ita ce hanya kawai ya halatta. Ba ko wanda lura ta salwanta kan addini ba shakka wani ya yi wa to shi yake bari yake hankuri ba ko to sai me kai da azza da Allah ka mutu, ai kai zaune ka mutu, sannan kai baka san da zaka mutu, shi ya san wace hanya ya mutu. Allah ya sauka, Allah ya sani. A ga wasu lugat nan vocabularies Imam Nawawi ya hidda cikin hadisi zai ba mu bayanin su.